Daga ƙarshe akwai wasu tasa-tasai da na ta samu, amma dai kila ba lokacin da zan yi musu bayani su gane. Wayannan 'yan abubuwan da aka taso da su daga baya na maganan zarge-zargen ko an ci kuɗi ko an kawo kuɗaɗe ko daloli, ana magana ko 50,000. Cito ni na yi alkawari insha Allah ta'ala, kuma ina fata Allah ya taimake ni in cika, cewa ni ba zan kare kaina ba, ba da zan zanna in kare kaina. Ni Yakubu Yahaya, ni ba zan kare kaina ba. Na san ina da rauni, ina da kurakurai, ina da gazawa, amma ni ba zan kare kaina ba. Ba da zan zo nan wanke kaina, amma ina da addu'a kuma ina yi kuma zan ƙara. Ina fata, ina roƙon Allah, albarkacin sahibar aswar zaman, Allah ta'ala dan soyayye da kake malam Zakzaky da kusancin ka da shi, dan sirrin da ke tsakaninka da Muhammadu Rasulullah sallallahu ta'ala sallama, dan wurarenka masu tsarki da watanninka masu alfarma, Allah madaukakin sarki, domin waliyanka da salihan bayinka, ina kamun kafa, ina roƙon Allah, Allah ina roƙonka ka karɓa mani a daidai wannan lokaci. Allah ka karɓa mani. Duk mutanen da suke karɓar kuɗi a harkan nan da sunan malam ko da sunan harka ko da sunan shahidai ko 'ya'yan shahidai, a ofisoshin gwamnati ne ko a masarautun sarakuna ne ko a ofisoshin jakadanci ne ko kuma a hauzozi ne ko a mu'assasati ne ko a hannun wasu maraji'ai ne, Allah masu karɓa da wa'annan unwani da wannan suna, ina roƙonka Allah maɗaukakin sarki ka tona musu asiri. Allah ina roƙonka duk abin da suka karɓa, Allah ka sa ya zama musu bala'in duniya da lahira. Allah ka sa ya zama musu wutar jahannama. Allah ka tona musu asiri. Allah ka yi musu mummuna cikawa. Allah kar ka bari su gama lafiya.